Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 20. Bayan sun gaggaisa, Abban Ina yana zaune a gefe riƙe da yasa yana kallo. Shi kuma barista ya shiga jero wa Sista Asma'u tambayoyi tana amsa mishi. Duk amsar da za ta bayar sai ta kalli gefen da mijin nata ke zaune don tabbatar da cewa ba ta yi shirme ciki ba. Daga ƙarshe ta je ta ɗauko takardun magungunan da ta yi wa da amfani da su. Dama tana rubuta don gudun kada a samu wani akasi nan gaba, da kuma takardar gwajin da ta yi mata a asibitin ta miƙa mishi. Karɓa ya haɗu da yin godiya, sannan ya tabbatar mata da cewa jibi za a koma kotu, kuma akwai yiwuwar kotu za ta neme ta ta ba da shaida akan abin da ta sani idan har mijinta ya amince. Sai ta kalli Abban Ina ta ga yanayin fuskar, sannan ta ce shikenan, babu matsala, Allah ya kai mu. Sake yi wa Abban Ina ya godiya ya tare da musu sallama sannan ya fice. Karo suka ci da Wahida da ke ƙoƙarin shigowa gidan a guje saurin riƙe ta. Cike da masifa ta ɗago kanta tana ƙoƙarin ƙwace hannayen tare da cewa, "Kai malam, cika ni, dan me zaka riƙe min hannu?" Ta kasa karasa magana sanadiyar tozalin da idanuwan da suka yi mata da fuskarsa. La kai ne? Ta faɗa tana waro idanuwa da yin dariya. Kusan mutuwa tsaye barista Safuwa ne ganin yadda kinta ya sake bayyana sanadiyar dariyar da ce kumacin da suka lotsa tamkar wata balarabiyar yarinya. Nan ya saki baki da idanu yana kallon ta ba tare da ya ce komai bai sa ta turo baki. Ta ƙwace hannunta tana faɗin, "Ni cika na wuce tunda ba za ka yi min magana ba. Sai kallo na kake yi tamkar 'yan garin mu sun ga TV." Sai a lokacin ya da hayyacin sa jin abin da ta faɗa. Sosa gefen wuyansa yana dariya ce, "Ya haƙuri Wahida. Ai ke ɗin ce kika nemi sani na zauce haɗe da jikwan wata uwa duniyar da ban yi shirin shiga ba. Ke da waye na ganki haka a guje sai ka ce an koro ki?" Sai da ta dariya sannan ta ce, "Gwaggo ce mana, wai sai na tsaya si na ya mun taho tare. Shine na gudu a gona saboda ina so idan anti ta ajiye wani abun ta fara bani kafin su zo. Shi yasa na ƙi jiran su." Wato dai gudun nan ba za a daina shi ba ko? Oh Allah, ki rufa min asiri, kar ki je ki ji wa kanki ciwo. Ki kwanta jinya. Wai da bata san inda zancen sa ya nufa ba ta ce, "Lalle ma a wannan gudun ne kaɗai ke ceto na a hannun gwaggo. Idan ko ba haka ba na bari ta riƙe ni, shegen duka za ta yi min. Yanzu ma ta daina biyo ni idan ta ga na fito don kar ta sake yi wa kafar ta targaɗe. Yawa ina kanne na guda uku da kace za ka zo min da su. Kash, to kyalen tun da baka zo da su ba." Ta saurin katse shi tare da karasa shigewa ta cikin gida tana kwalawa anti kira. Banta ya da kalluwa ta karasa shigewa sannan ya girgiza kai yana murmushi. Ya bar gidan yana mere wani abu a cikin zuciyarsa. Tana shiga cikin gidan, Asma'u da ke zaune a falo ita da Abban Inaya suna tattauna akan zuwan ta kotu. Ta jiyo tana kallon ta da cewa, "Oh, so nawa zan faɗa miki ki dinga yin sallama Wahida kafin ki shigo wuri?" La anti, na yi tun a bakin gate. Koma bakin ƙofa ki sake yi sannan shi shigo. Shi ma din sai idan na baki izini. Turo baki Wahida ce kafin ta fice ta koma bakin ƙofar falon haɗe da buɗe baki. Ta dage iya ƙarfinta da kwaɗa sallama. Tana gama sallama ta ce, "Anti, in shigo?" Gabaki ɗayansu duk dariya suka samu, musamman Abban Inaya da ya ga bai jiya ta yi wata irin zabura saboda tsoro da ta bi. Shigowa da gwaggo da antinta. A lokacin bai daina dariyar da yake yi ba. Ɗan hararta Asma'u ce tana shanye dariyarta. Ta ce, "Saboda na ce ki koma ki sallama shine kika tada min yarinya ko Wahida?" Bata bata kan zancen anti ba, ta nufi inda bai take kwance tana mutsu mutsu da kafafuwa. Alama tana so a ɗauke ta. Ai kuwa ba ɓata lokaci ta cicciɓe ta. Tana faɗin, "Abban ina, ina yini? Anti, ina yini?" "Lafiya lau Wahida." Duk suka amsa cikin kula da sakin fuska. Kuka bai da ta fara wanda ya sa Asma'u ta miƙa hannu ta karɓe ta. Tana faɗin, "Ina kika baro su ina ne na ganki ke kaɗai?" "Suna can gida suna cin abinci, shine ne towowa ta."
Ke kin ci abincin ne? Ba na cin tuwo. Waya je ki firij ki ɗauko. Akwai freshiyo a ciki, ki je kicin ki ce mai aiki na ce ta baki sauran biredin da aka rage. Yauwa anti, na gode. Shi yasa na tawo abina ban jira su ba, na san zaki bani abin daɗi. Ta faɗa haɗe da rugawa ta nufi inda firij ɗin yake. Kallon Abba Ina da ke kallon Wahida Sista Asma'u ta haɗe da cewa, ya dai Abba Ina irin wannan kallo haka? Daidai wallahi, yarinyar nan tausayi take bani sosai. Magana gaskiya, duk wanda ya aikata mata hakan yi matuƙar cutar da ita. Sai nake jin shin da ina ya ce ko Suhaima hakan ta faru da su ya zan ji? Wallahi ko da duka dukiyata da rayuwata za ta salwanta sai na bi mata hakinta. Dan wannan abun zalunci ne mai matuƙar muni a rayuwa. Kai ne a matsayin na mahaifi kake jin haka, to ina ga ita mahaifiya da duka rayuwarta tana shimfiɗa ne ga rayuwar 'ya'yanta. Ita gogo ba ita ce mahaifiyar Wahida ba, wallahi kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci damuwar da take ciki. Dan har ta ɗan faɗa, shi yasa tun da na ƙoƙarin fahimtar da ita akan da ƙyar in Ra'is ya aikata wa Wahida wannan abun, tun da har ta ga ya kawo kansa ta kasa fahimta, ban kuma yunƙurin hana ta ko tursasa ta ba akan maganganun da take faɗa a kansa, saboda ita kaɗai ta san me take ji. Wataƙila ɗan faɗan da take yi yana sama mata sassauci a zuciyarta. Ajiyar zuciya ya sauƙi haɗe da karantu addu'a yana, ya Allah ka kare mana zuri'anmu daga sharrin mutum da aljan. Ta amsa mishi da amin, ita ma tana sauƙi ajiyar zuciya. Haɗe da ɗora Bahijja da ta yi bacci a kafaɗa ta don ta je ta kwantar. Barista Safwan kuwa yana karasowa gidan Suwai da ya hango wasu motoci ƙirar Hilux da mutane kowace sun kai 10 a bayanta sun shigo cikin ƙauyen Abuja suna harbe-harbe. Inda nan take 'yan sanda da ke cikin farin kaya su ma suka fito da bindigoginsu. Aka fara musayar wuta. Kafin ka ce me, duk mutanen ƙauyen sun shige cikin gidajen sun kukulle. Sai tashin karar bindigogi kake ji. Wata mota ya hango ta nufo gidan Suwayi da kattun mutane da ke cikin da suka shiga durgowa daga ciki suna karasowa da kafa. Saurin karasawa bakin ƙofar gidan ya tare don kar su shiga, kasancewar ƙofar gidan ba ta da murfi. Daga farko sai waccan da za a shiga tsakar gidan, kuma ga alamu tsoro ya hana gwaggo tasowa ta rufe. Ya sa Inaya daga baki ɗaya ta fi ta firgice fitowa a guje da zumma koma gida. Tana kawowa kattin na kawowa ɗaya daga cikin sai ta bindigarsa. Ya kai mata harbi yana faɗin, mun same ta. A tsammanin su ita ce Wahidar. Da sauri barista Safwan ya tura ta baya, sashin ya same shi a hannu. Ya faɗi ƙasa. Yunkurawa ya zai tashi ya ji an kai mishi duka da bakin bindiga a ka. Ya sake faɗuwa ƙasa. Cikin ƙarfin hali ya sake riƙe kafar wanda ke ƙoƙarin shiga cikin gida. Cikin da rashin imani ya shure kansa a gefe ya sai da ya bugi jikin ginin wajen. Yana zuwa ya sami Ina a tsakar gidan, gabaki ɗaya ta gigice ta kasa zuwa ko'ina. Da gogo ta yunƙurin jawo ta sai ta ji shigowar mutum, hakan ya sa ta azamar komawa. Ta kulle ƙofar ɗakin ita da su Suhaima da suka makalkale a jikinta. Ta rufe musu baki saboda kukan da suke yi. Ba tausayi balle imani, mutumin ne ya sakarwa Ina ya harbi a gefen ciki. Ta saki wata irin ƙara haɗe da faɗuwa ƙasa, jini yana zuba. Rufe idanuwa barista Safuwa ne tare da jawo ya sai kira barista Farida. Cikin mayuwacin hali ya sanar da ita halin da ake ciki. Kafin ta bashi amsa ya su ne saboda azabar harbin da kuma guguwar da ya a kansa. Kasancewar 'yan ta'addan da suka shigo garin sun fi 'yan sandan yawa, ya sa suka ci galaba a kansu. Inda su ma suna mayar musu da martani iya ƙoƙarinsu. Sun farfashe shagon Habula, sun watse komai da zimmar neman sa don su hallaka shi, amma ba su yi nasarar ganin sa ba saboda tuni ya fara gidan Malam Shehu. Shi kuma a daidai wajen ne 'yan sanda suke laɓe ana musayar wuta da su. A gigice barista Farida ta kira shugaban 'yan sanda ta sanar da shi halin da ake ciki a ƙauyen na Ambursa. Lokacin har an gama sake haɗa wasu rundunar 'yan sanda an tura su. Dan ɗaya daga cikin 'yan sandan da ke jagorar waɗanda ke ƙauyen ana fafata da su ya kira sanar masa da suna buƙatar ƙarin 'yan sanda.
Kar ki damu barista, insha Allah babu abin da zai faru. Yanzu haka mun sake tura wasu 'yan sandan kuma muna da tabbacin za a yi nasara. Shugaban 'yan sandan ya mata bayani. Haka kuwa aka 'yan sandan da aka tura na isa cikin rashin tsoro suka kutsa cikinsu suna sakar musu wuta. Lokacin har motar 'yan ta'adda biyu sun isa ƙofar gidan Asma'u, saboda ita ce shaida ta gaba da aka sanar da su cewar kasu bata ta rayu. Suna tsaya suka hango motocin 'yan sanda kusan guda biyar suna sako musu wuta. Ganin za su iya samun galaba a kansu, gashi an ce kada su baro shaidar da za a iya samun wanda ya turo su komai ƙanƙantar ta, yasa da sauri suka juya suka fada motocin suka bar ƙofar gidan a guje. 'Yan sanda suka bi bayan su. An yi nasarar kashe kusan mutum biyar a cikinsu, amma da bala'i sai da suka ɗauke gawarwakinsu kafin su samu nasarar tserewa, kuma an raunata wasunsu sosai. Haka su ma 'yan sandan an jima mutum uku a cikinsu ta hanyar harbi da harsashi ciwo. Sai barista Safwan da ke kwance shi ma cikin jini da kuma Ina da ke can tsakar gida rai a hannun Allah. Nan take aka kira motar asibiti ta zo ta kwashe su, aka yi asibiti da su. Motocin na barin ƙofar gidan. Asma'u ta fito a firgice, jikin ta rawa ke, ta kama hanyar gidan su Wahida da sauri. Abba ina da bai ankara da lokacin da ta fito ba sai da ya zo Wahida na kuka tana faɗin, "Zan bi ki anti, zan je inda gwaggo take." Ta juyo ta hana ta cike da gargaɗi ta nuna mata kujera. "Ki zauna a nan, kada ki kuskura ki fito." Sannan ta juya ta fita. Ya biyo bayan ta yana faɗin, "Ina kuma za ki je momi Inaya?" "Gun yara na mana abba ina, wallahi jikina yana bani akwai matsala." Duba duba ya dinga yi yana kallon yadda ƙauyen ya tsida da cewa, "Please ki yi haƙuri mu koma har zuwa anjima idan mun ji motsin fitowar mutane. Kin fi kowa sanin wannan harin ba na kowa ba ne face Wahida da kuma sauran waɗanda ke da masaniyar abin da ya faru, har ke kenan. Ba na Allah ka mana ɗauki ba da ba mu san a wani hali muke ciki ba yanzu. Kin ga mu shiga gida don yanzu haka kila akwai wasu alaɓe suna neman yadda za su sake farmakaki. Ga kuma Wahida a gida mun baro." "Ba za ka gane ba abban Inaya, taɓa zuciya ta ka ji. Saurari fitar numfashi ka ji yadda yake ƙoƙarin fitowa da ƙarfi. Tabbas wani abu ba daidai ke faruwa ba. Dan Allah ka bar ni na je." Ganin ta nace ya sa koma cikin gidan ya sako silifas ɗin sade da kwala mai aikinsa da idanuwanta sun yi wuri-wuri saboda tsoro. Kira ce ta kula da Wahida kafin su dawo. Sannan ta biyo shi ta sa wa ƙofar sakata. Ya ɗauki mukulli da mota ya fita. Ƙoƙarin fito da motar ya sannan ya aikin ta ta bayan ta rufe gate ɗin yadda ya bata umarni. Tuni ta shiga ita kuwa cikin motar suka miƙe hanya. Suka miƙe hanya domin ita wucewa mata ta kasa barin sa ya fito sai da ya zo ya ja hannunta. Jinin da ya hango bakin ƙofar gidan ya sa shi saurin buɗe murfin motarsa ya fito ya faɗa ciki. Ba tare da ya jira Asma'u ba ma. Ita ko da shigarta jiri ne ya ɗebe ta ta saurin dafe ginin haɗe da yin addu'a a bakinta. Tsaye suka yi turu tsakar gidan ganin tsidda suka yi ga kuma wani jinin a gefe na malala. Dan har lokacin gwaggwana can ɓoye ta yi suman zaune jin ƙara harbin bindigar da aka yi wa Inaya. Cike da rudewa ta shiga lalle ka wuraren tsakar gidan tana kiran sunan yaran. Shi ma haka ya riƙa kiran sunan. Yana, "Ina, ina kuke? Ku fito ga abu kun ji." Cikin tashin hankali Asma'u na kuka ta ce, "Ina, kada ku ji tsoro, momin ku ce, ku fito." Tana ƙoƙarin buɗe ɗakin gwaggo da ta gani a rufe, jin cewa tabbas muryar mahaifiyarsa ce. Ya sa Suhaima tasowa da sauri ta buɗe murfin. Ta faɗa jikinta tana hawaye. Sai ga Shu'aib shi ma ya rugo ya faɗa jikinta yana faɗin, "Momi, na ji tsoro." Rungume su ta yaɗa da sa bayan hannunta tana goge hawayen da suka jiƙa mata fuska. Kafin ta shiga faɗin, "Ni ma na ji tsoro kar na rasa ku yara na, ina antin ku da gwaggo?" Ta faɗa tare da kallon cikin ɗakin da duhu ya hana ango komai a ciki. Sai a lokacin abban Inaya da ganin su yasa ya saki wata irin ajiyar zuciya, ya ankara da babu Inaya tare da su. Ciro wayarsa da ke cikin aljihu ya kunna fitilar yana haska cikin ɗakin.
Da tuna Asma'u ta faɗa tana kiran sunan Inaya da Gwaggo. Wani irin ja da baya ce ganin Gwaggo a su masanadiyar hasken da ya gaure ɗakin. Abban Inaya, sun kashe Gwaggo, ta faɗa tana toshe baki. Sai kuma ta saurin matsa kusa da ita, ɗora hannunta a hanci. Da sauri ta ce, "Su ai maka min ruwa." Da gudu ta nufi randa ta ji ta karuwa aka yi ya fa Gwaggo. Sai ga numfashinta ya dawo. Cikin firgita tana faɗin, "Wayyo Allah, kada ku kashe mu. Gwaggo, ki nutsu, ni ce Asma'u." Ganin kafar namiji da bata san da abin ina a ciki bai sa ta ce, "Wayyo Allah, gashi na a bayanki. Shikenan mun mutu, kashe mu za su yi yanda suka." Bata ƙarasa ba ta sake sumiya, sai ta Asma'u ta dafe ta haɗe sake yafa mata ruwa. Duk da ta farfaɗo a wannan kara, amma sai ta yi laƙwam ta ƙi tashi. Sai da Asma'u ta ce, "Abban ina ya kama mun koko mu fidda ta waje." Tana jin ta kira abban ina ta miƙe har da cewa, "A'a, na tashi, sun tafi ne?" I Gwaggo, ina ina ta shiga. Ta ƙare magana suna lalle ƙarƙashin gado. Ita da abban ina lokaci ɗaya. Gwaggo kuma da gudu ta fita tsakar gidan tana faɗin, "Ina." Kasa ƙarasawa ta ganin jini inda ta bar ta tsaye ɗazu, sai kuma ta tuna da ƙarar harbin da aka yi mata. Da muryarta lokacin da ta saki wata irin ƙara. Da basgwargwa ta faɗi ƙasa haɗe da yin kururuwa tana kuka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan sun kashe yarinyar mutane ba da haƙƙinta ba. Wannan wani irin zalunci ne, wayyo Allah, mun shiga uku." Kusa rigirgen fitowa aka yi tsakanin Asma'u da Abban ina lokaci dai suna tambayar ta wa aka kashe. Nuna musu inda jinin yake a tsaye gidan ta haɗe da cewa nan take tsaye. Cikin tsoro da firgitar da ya sa ta fita waje kafin mu ɓuya da zummar guduwa ta je gida. Sai ga shi na ji dawowar ta bayan na ɓuya ni da yaran. Ƙoƙarin dawowa ne tsakar gidan don janye ta, jin ana ƙoƙarin shigowa, amma sai hakan ya faskara. Gudun kar a kashe mu daga yasa ne saurin koma maɓoyar mu. Haɗe da toshewa yaran da ke kuka baki don kada su ji mu. Tabbas na ji ƙarar bindiga kuma na ji ƙarar Inaya. Daga nan ban kuma sanin halin da ake ciki ba sai yanzu da kuka shigo. Wannan wani irin bala'i ne, ni Indo na shiga uku. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.